A ka san mu a ƙasar mu Najeriya mun riga mun saba abun kunya baya baya kaɗan. Kullum cikin Eh, kullum cikin yin abun kunya muke.
Ban gane ba. To.
Duk wanda ya kai matsayin alkali, chief judge, har kai wannan matsayin, kai ka san ba yaro bane.
Ba yaro bane.
Akalla dai a ce daga shekara 55 zuwa sama. Sannan menene hikiman tun daga farko tukunna na tsarin mulkinmu ya bambanta wayannan hannun gaɓoɓi guda uku?
Eh, murahun girki guda uku.
Guda uku. Judiciary, legislature da executive. Shine saboda kar kowane ɓangare ya wuce gona da iri, ya samu ikon kama karya. To sai yau aka wayi gari dukkansu na ƙasa an tara su a ɗaki ɗaya suna waƙa ma shugaban ƙasa saboda an ƙara musu albashi. Suna fitowa a duniya suna cewa da Turanci, "On your mandate we stand. On your mandate." Mu alƙalan Najeriya.
To ya kila daɗi ne musu daɗi wai kunama ta harbi gyambo.
To amma duk masu ilimi ne fa. Ina jin daga su sai 'yan jarida, su kaɗai ake wa kirari the learned people a cikin duk komai ka karanta a duniya. Ba kiran kana.
To amma
Abin da nace shine duk da ana kiran su learned, su ne learned people, ba san implication din wannan maganar da zai fito daga bakin su ba. In zan yi wa ƙoƙarin fasara wannan "on your mandate we stand" ɗin nan, shine wato duk manufofinka A kai muke tsaye mu ma.
Mun yarda da su.
Kaga wanda yana nufin kenan fa ko da an yi zaɓen, ka fahimta? Duk abin da aka ce su faɗa, ko da wasu misali a wani state an je an ce a ai ga jam'iyyar da ta ci ba APC ba ne, in aka kawo, in shari'a ya kawo zo gaban wayannan alƙalan, to suna fa kan mandate da fa mu fa ba ruwan mu fa, on his mandate we stand.